ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da yau 1 ga watan Ramadan a kirgin Najeriya a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. Ina mana barka iwar haka, kuma muna fatan yadda muka ga shekarar da ta wuce lafiya, Ubangiji ta Allah ya sa mu ga wucewar wannan lafiya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin bayi da za su raya dare da rana na wannan wata mai alfarma da ibadoji bisa ga koyarwar manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanaki suna ta tafiya, shekaru suna shuɗewa, watanni suna shuɗewa. Akwai waɗansu mun zauna bara iwar haka muna tare da su, a bana ko muna ba ma tare da su. Ubangiji ta Allah ya karɓi rayuwarsa bisa ga ka'idar kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Waɗanda duk suka riga mu gidan gaskiya daga waccan shekara zuwa yau, Ubangiji ta Allah ya fi kansu da gafara, kuma ya bayar da hakurin jurewa ga danginsu, ƴan uwansu da dukkan abokanansu. Idan ba manta ba, a wancan lokaci mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 136 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 137, haka ne 20 ne ko? Aha, 26, za mu tashi da 27. Wato faɗin Allah ta'ala wa yastaftunaka. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Hadisi ya tabbata cikin sahihu Muslim daga Urwa ibn Zubair, Allah shi kare yadda a gare shi. Ya tambayi ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha dangane da ba'anar faɗin Allah ta'ala wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa matna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla taqulu. Ayata mun karanta ta a bara. Ya tambaye ta menene ma'anar wannan aya, me take nufi? Sai ita ummuna Aisha ta ce yabna ukti, ya kai dan yar uwata, domin shi da ne ga yar uwa ga ummuna Aisha, Allah shi kare ta gare ta. Hiyal yatimu takunu fi Hijr waliha, mareniya ce take kasancewa ƙarƙashin gudanarwar alwalinta. Tusharikuhu fi malihi fa yu'jibuhu maluha wa jamaluha, wanda shi ke ciyar da ita. Daga ƙarshe bayan ta girma sai kyawunta da dukiyarta ya burge shi, sai ga baya son wani ya aure ta sai shi. Dama dangantakar da ke tsakaninsu dangantaka ce irin wadda ba ta hana aure. Kamar a ce ga yarinya da mahaifinka da mahaifinta wa da kane ne, kaga wannan dangantakar ba ta hana aure tsakaninsu. Sannan kuma ka iya cin gadonta, Domin kai Ibnu ammiha ne, ita ma ta iya cin gadon ka domin kai dan babbanta ne. Idan an rasa kowa, ba ta da ɗa, ba ta da uba, ko ba ta da iyaye, ba ta da 'ya'ya, a iya yin yanayin da ka iya cin gadon ta. To ga yanzu suna ƙarƙashin wakilcinka, ga ta da dukiya saboda marainiya ce, ga ta da kyawu. To a da idan mutum ya samu kansa cikin wannan hali, sai ya hana wani ya auri wannan matar, ya tsare ta har ta mutu dan shi ya ci gadon ta. Dan yana ganin idan wani ya aure ta ta tafi wani gida da sunan aure, za ta haihu a wannan gida. Kaga idan ta haihu, ƴaƴanta ne za su ci gadon ta da mijinta, kai wannan dan dan uwanta baka da komai kenan a ciki. To saboda wani dalili cikin dalilan na in ci gado, sai mutum ya hana ta ya aure, ko ya gwammace gara shi ya aure ta da kanshi. To a nan wurin maganar Ummu na Aisha tana magana ne akan sai mutum ya fifita shi ya aure ta da kansa. Fa yuridu waliyuha an yatazawwajaha bi ghairi an yuqsida fi sadaqiha. Da haka sai alwalanta yayi ƙoƙarin yaya zai ya aure ta amma ba tare da yayi mata adalci cikin sadakinta ba. Fa yutiha mithla ma yutiha ghairu, wato a madadin ya ki bata irin abin da da wani ne da ya kamata ya bata wannan sadakin. Fa Nuhu an yankihu hunna illa an yuqsitu lahunna. Sai aya ta hana, ta ce daga yau kar wanda ya yadda ya auri wata wakil, wata wanda yake wa wakilci da ke ƙarƙashin sa, kar ya yadda ya ce zai aure ta sai da sharadin zai ba ta cikakken sadakinta. Ina ba da kuna fahimta. Wato dalilin da ke sa ya hana ta aure ɗaya ne daga cikin dalilai guda biyu. Ko dai yana son har ta mutu ya gaje ta, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya nuna a cikin riwayarsa, ko kuma a'a shi yanzu ya ga tana da kyau, shine yake son ya aure ta, amma idan ya tashi biyan sadaki ba zai ba ta sadaki na mai daraja irin tata ba, tunda yanzu ya zama shine mai auren da ita kuma shine mai aura. Kaga nan sai ya san kai wajen sanya sadaki din, wajen yanke sadaki. A madadin a ce ta kai darajar da sadakin ta 20,000 ne, sai ya sa 10,000 tunda shine zai aure ta. A madadin sadakin ta ya kai a bata 50,000 ko 100,000, sai ya iyakance shi a 20,000 ko 30,000, saboda shi ne yake so ya aure ta. Ina fatan kun fahimta. To shine Ubangiji ta ala ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan ba za ku iya yi wa marayu da ke ƙarƙashin ku adalci ba wajen yanke sadakin su yayin da kuka so ku aure su, to ku ƙyale su su din, fanki ko ma babu lakum min nisa, ku je ku auro adadin da ya dada gare ku na mata a waɗansu gidajen. Dai idan ka je wani gida, wani alwalan ne ba kai ba zai yanke masa sadaki, kaga zai yanke gwargwado yadda yake ganin ya dace da darajar yarsa ko wanda yake wa wakilci. Amma nan in kai zaka yanke da kanka zaka yi son rai, to sai aka ce kar ka aure ta, sai dai ka je ka auro a wani gida. Fanki ma babu lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Shi ne Aisha ta ce fa Nuhu an yanki hunna illa an yuqsitu lahunna, sai aka hana su aure su sai fa inda sharadin za su yi musu adalci cikin sadakin su. Wa yablughu bihinna a'la sunnatihinna min as-sadaq, su kai makwarar abin da ya dace a baiwa irinta, mai kyawu irinta ko yarinta irinta ko mai ilimi da sanin ya kamata irin nata. In an samu mace mai wannan kimar a wani gida, yaya ya kamata sadakinta ya zama? To haka idan irin wannan din tana ƙarƙashin ka, irin wannan sadakin shi zaka bayar kafin ya halatta a ce ka aure ta. Wa umiru an yankihu man taba lahum min nisa, da aka hana su auren wannan sai aka ce su je su auro a wani waje siwa hunna waɗanda ba su ba. Qala Urwa ibn Zubair ya ce qalat Aisha, ummuna Aisha tace thumma inna an-nasa istaftaw Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da hadhihi al-ayati fihinna. Sannan daga baya, bayan waccan aya a farkon suratul Nisa'i ta sauka, an riga an gama bayani, waɗanda ba su san ayar ba ko ba su fahimci ma'anarta ba ko suna wani gari daban ba Madina ba, sai suka zo suna yi wa manzon Allah fatawa cikin irin waccan matsalar da an riga an saukar da aya akai, tunda su ba su sani ba. To lokacin da suka zo suna wannan fatawar, me ya faru? Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da faɗin sa, yastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihin. Wato suna tambayar ka, wa yastaftunaka fin nisa, suna tambayar ka fin nisa'i dangane da lamarin mata waɗanda suke a ƙarƙashin su, a matsayin su suke riƙe da su. Qulillahu yuftikum fihin, kace da su Ubangiji ta'ala na yi muku fatawa game da lamarin su. Wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tuna ma kutiba lahunna. Haka abin da ake karanta muku a cikin littafi dangane da marayu mata Waɗanda ba kwa iya ba su sadakin su cikakke inda ku za ku aure su, wannan abin da aka saukar shi ma yana muku fatawa game da su. Dan lafazin wa ma yutla alaikum ma'dufun ala lafazul jalala, qul illahu yuftikum fihin, ay qul illahu yuftikum fihin, ma'ana Allah na muku fatawa. Sannan wa ma yutla alaikum fil kitabi shi ma yuftikum fihin, shine ma'anar ayat, shine wa ma yutla alaikum fil kitab fi yataman nisa'i allati la tuntunahunna ma kutiba lahun wa targhabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al wildan. Ummuna Aisha tace wallazi zakara Allah ta'ala annahu yutla alaikum fil kitab, abin da Allah yake nufi cewa wa ma yutla alaikum fil kitabi shi yana muku fatawa, abin da ake nufi da wannan al-ayatul ula, waccan aya ta farko, wa in kuntum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. Qala Allah fiha, Ubangiji ya faɗa wa in kuntum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. Qalat Aisha, ummuna Aisha ta sake cewa wa qaulullahi fil ayatil ukhra, faɗin Allah ta'ala a ɗaya ayar kuma, wa targhabuna an tankihuhunna, sai gashi kuna kwaɗayin ku aure su alhalin ba kwa so ku cika musu sadakin su. Tace me wannan aya take nufi? Raghbata ahadikum an al-yatimati allati takunu fi hijri, ko ya zanto ma'anar targabuna kuna kyashin ku aure su irin kyashin da mutum yake yi ya auri marainiya da ke ƙarƙashin sa, hina takunu qalilatal mali wal jamal, yayin da ta kasance tana da ƙarancin kyau kuma ba ta da dukiya. Fanuhu an yankihu ma ragabu fi maliha wa jamaliha min yataman nisa'i illa bil qisd min ajli ragabatihim anhunna. Shine ƙarshen hadisin cikin Sahih Muslim. Me kuka fahimta a ciki? Ni dai abin na tabbatar kun fahimci wani abu, wani abu ku fahimta ba. Amma ni makasudi na kawo hadisi shine yadda ummuna Aisha take tafsirin Qur'an bil Qur'an. Ayar yastaftunaka fil nisa take son ta fassara, amma sai ta alakanta ta da wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Sai ta kamo wani ɓangare a can gurin ta yi bayanin sa da wani ɓangare na nan, sai ta ɗauki wani ɓangare na wannan ayar sai ta gutsuro wani ɓangare na can gurin dan ta tayar da batu guda ɗaya ko ma'ana guda ɗaya. Ina jin inda littafin hadisin na hannun ku yadda yake hannuna, da haka za ku fahimta yadda na fahimta, kuma na tabbatar in ma kun je gida kun leka haka za ku fahimta yadda na fahimta. Ina ba kun fahimta. A taƙaice dai Ubangiji ta ala na cewa wa yastaftunaka fin nisa, mutane suna tambayar ka kai annabi dangane da lamarin mata. Mai hukunci idan mace tana karkashi na, ni ne wakilinta, shin ya halatta yin aure ta ko bai halatta yin aure ta ba? Yar uwata ce marainiya, ni ne alwalinta, sai ya kasance kuma ina sayan aure ta, ya halatta yin aure ta ko bai halatta ba? Menene fatawar da ayar ta ba mu, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, da sharadi ko ba sharadi? Da sharadi idan zan yi mata adalci game da me sadakinta. Idan zan yi mata adalci game da sadakinta, dan ta iya ga yarinya kamar yadda na buga misali, da mahaifina da mahaifinta uwa ɗaya uba ɗaya, to amma kuma iyayenta sun riga sun mutu. Shikenan lokacin da iyayenta suka mutu sai ya kasance wakilcinta ya dawo karkashi na, dan ba dan uwa mafi kusanci iri na. Kaga a musulunci zan iya aurenta. Da iyayen nan suka mutu kuma kila sun bar mata dukiya, to ta iya yiwa saboda san rai irin nawa bari in aure ta dai in gaji dukiyarta, sai Allah ya hana ni wannan. Sai dai in aure ta a matsayin aure da aure na fi sabilillah ba dan gado. Ina fata an fahimta. Ta iya yiwa a'a ba wai dukiya ce take da ita ba, kyakkyawa ce, sai na ga cewa wannan inda a wani gida take ai sadakin zai kai 60,000, zai kai 50,000, amma tunda a karkashi na take ai ina da dama in yanke sadakin, sai na yanke shi 10,000 ko 20,000, bari in bayar da 20,000 ko 10,000 in aure ta. Ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta. Amma in har sadakin irin ta zai kai 60,000, sai na bayar da 60,000 a matsayin sadakin ta, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Kaga adalci na addinin musulunci. Kaga wannan shine cikakkiyar kariya ga addinin musulunci game da ƴa mace da tsare mata haƙƙinta, mareniya wanda bata san komai ba, amma aka ce wakilinta bai halatta ya aure ta ba sai inda sharadin zai mata wato ainihin adalci. To sannan ba zan fito da wani abu fili game da wata mas'ala fiqhiyya. Irin wannan matar tana ƙarƙashin ka, an ce ya halatta ka aure ta tunda yar uwan mahaifinka ce ko kanan mahaifinka. To yanzu kai ne alwalinta wanda zaka aure da ita, kuma kai ne kake son ka aure ta. To alwali nawa za a yi wajen daura auren kenan? Ya halatta nan take kaza kai ne mai auren ruwa ko mai karɓa? Imam Malik ibn Anas ya halatta, ya halatta ka tara jama'a su zo ɗaurin aure. Ni wane Da nake wakiltar wance a matsayin alwalinta, na aurar da ita ga kaina bisa ga sadaki naira 1000 kaza, na karɓa, jama'a kun shaida. Ya halatta, amma bisa ga wannan sharadi na zaka yi mai adalcin da muka ambata. Ya zanto kana son ta ne tsakani da Allah ba dan dukiyarta ba. Ya zanto kuma ka ba ta sadakin da ya kamata a baiwa makamanciyarta. Matukar kayi wannan to ya halatta, amma matuƙar ba za ka bayar da sadaki cikakke ba to bai halatta ba. Matukar kuma za ka yi ne kawai don wato ainihin ka gaje dukiyarta ka hana wani aure ta, to wannan ma bai halatta ba, dan mugun nufi ne kenan kai. Wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tutunahunna ma kutiba lahun. Abinda ake karanta muku a cikin littafin Allah dangane da mata marayu, shi ma yana yi muku fatawa. Menene abin da ake karanta muku? Shine ayar farko farkon cikin wannan sura ta suratul nisa. Sai Allah ce wa targhabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al-wildan. Wa targhabuna an tankihuhunna, lafazin targhabuna an tankihuhunna, fi'l raghiba yarghabu, yana yin ta'addi bil fa, a ce raghiba fi kaza, yakan yi ta'addi bi an, aka ce raghiba an kaza. Gashi lafazin ɗaya ne amma ma'anarsa ta canja idan fi ta biyo bayansa, wato fi fa iya zawaidi, ko ma'anar ta kan canja yayin da ya kasance wato ainihin an ta biyo baya ainun da nunu. Idan aka ce ragiba an kaza, wato ya kyamaci kaza kenan. Ragiba fi kaza ma'ana ya so kaza kenan. Shi yasa manzo Allah ce wa man ragiba an sunnati, ma'ana wanda ya kyamaci sunnata wato baya tare da ni. Amma idan aka ce ragiba fi kaza ma'ana ya so kaza kenan. To nan gurin faɗin Allah ta'ala wa targhabuna an tankihuhunna, kafin kalmar an ana kaddara ko dai fi ko kuma kaddara an bil ayn. Wanne kuke ko mu kaddara? Wa targhabuna fi an tankihuhunna, irin waɗanda kuke kwaɗayin ku aure su ba tare da kun ba su sadakin su kai ki kenan ko kuma wa targhabuna an tankihuhunna, irin waɗanda ba kwa son ku aure su, ma'ana in ta zama mai mummuna wanda ba ta dukiya, kamar yadda Ummu na Aisha ta ba da fassara. Idan kai fassara fi yayi, idan kai fassara an tayi. Wal mustadafina min al wuldan, haka abin da ake karantawa dangane da masu rauni cikin yara, shi ma ya riga gama fatawa akai. Menene ake karantawa dangane da masu rauni cikin yara? Cikin yara wato ainihin ayat da ta gabata ta rabon gado. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida innal ladhina ya'kuluna amwala yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira yusikum Allahu fi auladikum, zuwa ayoyi guda biyu. Waɗannan ababen da sun riga sun gawa fatawa game da haƙƙin mace, game da haƙƙin yaro ƙarami wanda yake mare ne, duk abin da kake so ka sani game da haƙƙin waɗannan idan ka koma wancan ya gama ba da fatawa. Ma'ana dai ayar tana cewa waɗannan sahabbai da suka zo suka yi tambaya, abin da kuke tambaya a yanzu farkon sura ya riga ya ba da ansa a kansa, ku koma gare ku za ku samu ansa. Shikenan kawai abin da ayar take nuna wajen. Wa an taqumu lil yatama bil qist, wato ku tsaya wajen kula da marayu bil qist ta hanyar adalci. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha kana bihi alima. Abinda duk kuka aiwatar na aikin alkhairi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana sanar da shi kuma zai ba da lada akai. Sai Allah ce
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
fala junaha. Ubangiji ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, idan mace ta hararo cewa lalle mijinta zai kawar da kai gabarinta, nushuz kenan, aw iradan ko zai ƙyale ta manta da ita. Lafazin nushuz wato abin da yake nufi a cikin harshen Larabci kawar da kai, ƙyale abu, mantawa da shi.
Akan jingina shi zuwa ga mace, akan jingina shi zuwa ga namiji. Idan an jingina nushuzi zuwa ga mace, aka ce nashizatil mar'atu nushuzan, abin nufi ta kangare wa miji, ba ta masa da'a, ba ta masa biyayya. Yace yi ba za ta yi ba, wato ya ce ta bari ba za ta bari ba. Wanda mun riga mun yi bayanin hukuncin sa a bara cikin faɗin Allah ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Akan jingina nushuzi zuwa ga namiji, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, a nan gurin ana nufin wato mace ta fita daga cikin zuciyarsa, kwata kwata ya daina son ta, ya daina tunaninsa. To idan mace ta farga cewa yanzu mijina baya so, ya rage kaunata, ya rage soyayyar da yake mun, baya tunanina, yaya za ta yi? Kuma soyayya wani abu ne wanda ba a so shi a kasuwa. Kuma ta yi tunanin ta gano menene kasawarta wajen baya son ta, ta kasa ganewa. Ta yi adan, ta yi kwalliyar, ta yi biyayyar, ta yi da'ar, ta yi addu'ar, ta yi kiyamun lailin, ta yi azumin Litinin da Alhamis, sai ta baya son ta. To sai ta yaya? To shine sai Allah ya kawo maslaha. Fala junaha alaihi ma an yusliha bainahuma, babu laifi su yi sulhu a tsakanin su da juna. Wa sulhu khair, yin sulhu shi yafi alkhairi sama da a ce sulhu. To duk lokacin da aka ce za a yi sulhu, ma'ana za ta hakura da wani ɓangare na haƙƙinta kenan. Kar ta ce za ta nemi cikakken haƙƙinta a wajensa. To wannan a yi sulhu din a zauna a haka ya fi alkhairi saboda a ce an rabu, musamman idan Allah ya bayar da zurriya, musamman idan an ɗauki lokaci mai tsawo ana tare, shekaru 20, shekaru 25, kuma daga baya shi kenan ta fita daga ransa, babu yadda ta iya da ransa. To a nan wurin sai su yi sulhu a tsakaninsu. Wannan abin da aka faɗa za mu fahimce shi hakikanin fahimtarsa idan mun koma cikin hadisi. Na farko, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Ummu na Aisha, Allah shi kare ta a gare ta. Tace unzilat fil mar'ati takunu inda ar-rajul. Wannan aya an saukar da ita dangane da mace da za ta zanto tare da miji. Fa tatulu suhbatuha, zama yayi zama, fa yuridu talaqaha, da ya ƙarshe soye soye rabuwa da ita. Fa taqulu, ita matar sai ta zo ta ce da shi, la tutalliqni wa amsikni, dan Allah kar ka sake ni, kai dai ka riƙe ni a matsayin matarka, wa anta fi hillin minni, amma kana da dama ka raba kwana da ni ko kar ka raba kwana da ni, kana da dama ka bani cefa ne ko kar ka bani cefa ne, ni dai bana so a ce bana tare da yaya, ni dai bana so a ce yau na koma gidan ba haka kawai gani yar shekara 50, yar shekara a'a ko 60 ko na makamantan haka, a ce an sake ni ba zaura, yaya zan yi? Gara a ce kana tare da ni ko baka raba kwana da ni ba, ranar da kaga dama ka zo wurina, ranar da baka dama ba kwana na ka ɗauka ka ba wanda kake so cikin matarka. Ya halatta ya haka, ya halatta ya haka. Haka Ummu Aisha ce wa anta fi hillin, kana cikakken yanci na ka raba kwana da ni ko kar ka raba, ka bani kuɗin ce ba ne ko kar ka bani. Idan ka bani karamcin ka ne, idan baka bani ba sai aika gidan ba kawo abinci. Amma dai ya ishe ni alfahari a ce mun matar wani, ban san mu rabu, ƴaƴana sun cewa bani da aure, ƴaƴana sun cewa bana tare da mahaifinsu, bana san haka. Wato musulmi hankali ya kamata da wannan tunani. Sanazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka. Haka Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi daga Abdullah dan Abbas, ya ce khashiyat Saudatu an yutalliqaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sauda bintu Zam'a, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ji tsoron kila fa Annabi zai sake ta, saboda ta manyanta, ta yi shekaru da yawa, kuma saboda wani dalili cikin dalilai da ruwaya ba ta yi bayanin sa ba, amma dai ita ta fahimci Annabi zai rabu da ita. Fa qala, sai ta ce da shi, la tutalliqni wa amsikni, ya manzon Allah ka ƙyale ni, dan Allah ka sake ka ƙyale ni in ci gaba da zama a cikin wato ainihin nisa annabi ummahatul mu'minin, waj'al yawmi li Aisha, kwana na kuma na baiwa Aisha. Fa fa'ala, sai manzon Allah ya yarda da wannan hukunci. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, fala junaha alaihi ma an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Babu laifi su sulhu tsakanin su idan zama yayi zama, kuma sulhun shi fa alkhairi fi maslaha alaihi min shay'in, cikin kowane irin abu suke sulhu din ya halatta, fa huwa jaiz, wannan sulhu din halal. Ina fata mun fahimta. Ina iya cewa to ni ba zan raba kwana da ke ba, ba zan baki cefa ne ba. Sai a to ai cefa ne, idan baka bani cefa ne ba zan iya ci abinci, yanzu in je in yi aiki, in je in riƙa karɓan bashi a wajen mutane, in je yanzu da mutuncin ka ce matar ne, na yadda ka bani abinci amma rabon kwana kar ka raba. Ranar da duk ka dama a cikin shekara ɗaya ka zo wurina sau ɗaya ganin damar ka. Dan Allah da mace ta fita Kashe aurenta, ta je ta tagayyara, ta jefa yaranta cikin damuwa, da ta zauna yaran suna cikin kwanciyar hankali suna ganin babansu da mahaifiyarsu tare, ko da ba a rabon kwana da ita, wanne fa alkhairi a gare ta? Suna tare fa alkhairi a gare ta. Suna tare fa alkhairi a gare ta. Amma fa wannan din ba wajibi ba ne, ba sai muka dole sai haka ba. Idan ta ce ita ba za ta yi haka ba sai ta kashe aure, shikenan sai ta kashe. Ba wanda sai ta aikata haramu, ba ta saba Allah ba, ba ta saba manzon Allah ba. Ta nemi a rabu aka bata, ta je ta wani auren, shikenan. Mai yiwa tana daga cikin matan ita ba za ta iya jurewa a haka ba, dole sai dai a bata ta je ta yi aure, shikenan. Dama halal ne, jaiz ne, ba ce wajibi ba ne. Ina jin wannan hukuncin ba dan mun karanta shi a aya ba da wannan hadisin, kila inda an faɗe shi haka kawai da sai mutum ya ga ya zame masa bako. To amma idan mutum ya yi dogon tunani sai ga cewa akwai adalci da hikima cikin hukunce-hukuncen addinin musulunci. Sai dai wani lokaci hankulan mutane ba lallai ba ne su gano abu da gaggawa, wanda Allah masa gamdakatar ya gane abu da gaggawa, wanda bai Allah masa gamdakatar bai kasa ganewa wato ainihin da gaggawa. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan, idan mace ta ji tsoron mijinta zai ƙyale ta, zai daina son ta, aw iradan ko ya kawar da kai ga barinta, fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, babu laifi a kansu wato su yi sulhu tsakaninsu da juna, yarjejeniya. Wa sulhu khair, yin sulhun nan shi yafi alkhairi. Sai Allah ce wa uhdiratil anfusush, sai dai kuma zukata an cika su da son biyan bukatunsu. Lafazin ashuhu a larabce na nufin san in buƙata ta tafiya. Lalle mace tana son lalle sai buƙatar ta biya game da mijinta, lalle shi ma namiji na son sai buƙatar ta biya game da matarsa. Yana kowa na son buƙatar ta biya, amma aka ce ku yi haƙuri, kai baka samu biyan buƙatar ka ba, ita ma bata samu ba. Domin ita in sun samu ne a bata abinci kuma a raba kwana da ita, to sai zan ba za a raba kwana da ita ba, igiyar auren sai dai ga tanan ta samu. Shi kuma in son samu ne ta ba shi filin ɗakin ya cike ɗakin da wata, to shi ma ta ki ta ba da filin, tana nan ta zaune masa waje. To kaga sai aka yi su, shi ya haƙura da wani ɓangare, ita ta haƙura da wani ɓangare. To sai Allah ce wannan ce fa akai, duk da cewa hudratul anfus wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Inda za ku ihsani tsakaninku da juna kuma ku yi takawa ku tsare dokokin Allah, to lalle Ubangiji ta'ala shine wato ainihin mai ba da labari dangane da abin da kuke aikatawa. Sai kuma Allah ce
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Ubangiji ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa, wallahi ba za ku iya yin adalci a tsakankanin mataye ba, walau harastum, ko da kun so haka, ko da kun kwaɗaitu akan ku yi adalci ku daidaita tsakanin matan ku, to ba za ku iya ba. Duk wanda yake da mace sama da ɗaya wai ya ce daidai wa daida suke, ba gaskiya ba ne. Walau harastum, ko da kun so yin hakan ba za ku iya ba. To tunda ba za ku iya haka ba, me kenan za ku yi? Wala tabilu kullal mail, kada ku karkata karkata ta gaba ɗaya, ta yadda da matan da makwabta da yaran gida da kowa da abokanai kowa ya san kawai wanda ce, to kar ku yi haka. Sai dai ku dan rinka boyewa a zuci ka fi son wance sama da wance, amma a fili ba ka nuna haka, a mu'amala ba ka nuna haka. Dan malamai suka ce shi adalci kashi biyu ne. Akwai adalcin da dan adam zai iya, dan haka Allah ya wajabta masa lalle yayi shi. Akwai adalcin da dan adam ba zai iya ba, wannan ba a wajabta masa. Adalcin da dan adam zai iya shine al'adl fi huquqi shar'iyya, adalci cikin haƙoƙi na shari'a, abin da ya shafi abinci da sutura da rabon kwana. Abinci, sutura, rabon kwana, wurin zama, wannan kowa zai iya yin adalci a tsakani. Ya zanto irin gidan wance shine na wance, irin ɗakin wance shine na wance, tufafi irin na wance shine irin na wance. Kamar yadda na faɗa, darajar tufafin ya zama ɗaya, ba wai lalle ne kalar su ya zanto ɗaya ba, a'a darajar su Irin darajar yadin, darajar atamfar, darajar lace din wanda wanke ke sawa shi wanke ke sawa. Darajar abincin shi ma iri ɗaya ne, sai dai kila hanyar sarrafawa wancan ta yi to wancan ta yi wani abu daban, amma dai darajar abincin quality din shi iri ɗaya ne. Haka adadin kwanaki, kwana biyu nan kwana biyu can, wannan duk ya zanto ɗaya ne. Wannan shine abin da yake wajibi akan dukkan mutumin da yake da mace sama da ɗaya, dole ya wannan. Amma adalci kashi na biyu shine al'adalu fil mahabbati wal aqwal wal af'al. Adalci wajen so, wannan ba wanda zai iya shi aya take. Wal aqwal wajen yawan magana ko surutu ko hira. Ba yanzu za a ce hiran da kai lokacin da kake ɗakin wancan shi zaka yi a ɗakin wancan. Me yawa wancan ta iya hira, ta iya kawo labarai, ta iya ba da abin dariya. Wancan kuma dinkim take ba ta iya hira ba. To ya zaka yi? Ka ba da labarin har ka gaji ba response. To ya zaka yi? To amma wata kafin ta zo da mata shirya labaran ta san yadda za ta yi. To kaga babu yadda za a ce wai za a yi maka kididdigar adadin maganin da kai a can sai an kirge sentences din da kai yurin din su a nan ma lalle ne adadin su zanto ɗaya, ba zai yiwu ba. Sannan kuma wal af'al a aikace, babu yadda za a ce irin yadda kake kwanciya da wancan zaka yi da wancan. Mai yawa wancan zaka iya kwanciya da ita sau biyu sau uku a dare ɗaya, wancan kuma sau ɗaya kawai. Wannan kuma kowace akwai yanayin ta, akwai bambanci tsakanin wancan da wancan. Duk mai mace sama da ɗaya ya san wannan labarin, wanda yake da mace guda ɗaya ba zai san wannan labarin ba. To wannan shine Ubangiji subhanahu wataala ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Za ku taɓa yin adalci tsakankanin matan ku guda biyu ba ko da kun so ku yi haka din. Amma fala tamilu kullal maili, kada ku karkata karkata ta gaba ɗaya zuwa ga ɗayar, fatazaruha ku ƙyale ita ƴar uwarta din kal mu'allaqa, kamar mace wadda take a rataye. Shine Abdullahi dan Abbas ya fassara cikin Sahih Bukhari, laysat bi ayyimin wala bi zati zawj. Da zanto ita ba mai miji ba, ita ba mara miji ba, wato ita ce mu'allaka, ba mai miji ba dan ba ta samun mijin, ba mara miji ba dan ba bazawara bace ballantana wani ya aure ta. Ba a san kamar yadda matar ka ta rinka jin wannan kaskancin a cikin gida, wannan bai dace ba. Ya kamata ta rinka jin ita ma mace ce da sauransu. An fahimta ku? Ubangiji ta'ala ce wa in tuslihu wa tattaqu, idan har za ku yi sulhu a tsakankaninku da mata, ko kuma in za ku kyautata, kai namiji kai ƙoƙarin kyautatawa matarka, ko da a ce san naka ya rabu kana cijewa kana dan nuna mata mu'amala mai kyau, ko kuma ke mace ke ma ki ƙoƙarin kyautatawa miji, ko da yayi laifi, ko da kin ga kasawarsa kina ƙoƙarin cijewa, in dai za ku inganta rayuwarku kuma ku yi takawa, fa inna Allaha kana ghafurur rahima. Ubangiji ta'ala mai gafara ne, mai jin ne dangane da kurakuran da kuke wa juna ba da niyya ba, cikin ababen da sun fi ƙarfin abin da kuke da iko akai. Dan Ubangiji ta'ala ce fa in karihtumuna fa sa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan katira. Ka iya kin abu amma kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa tattare da shi. Eh, kana kinta, amma kuma Ubangiji ta'ala ya baka zurriya, ya'ya tsakanin ka da ita. To kaga wannan alkhairi ne daga cikin alkhairi ne. Allah ce wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Wa in yatafarraqa, idan fa zama ya ki daɗi har ya kasance mazaje sun rabu, mace ya rabu da matarsa, mace ta rabu da mijinta, yughni Allahu kullam min sa'ati, Allah zai wadatar da kowane ɗaya daga cikin su daga yalwarsa. Wa kana Allahu wasi'an hakima, Ubangiji ta'ala mai yalwa ne ko mai hikima ne. Ma'ana idan zama ya ki daɗi aka rabu ba laifi aka yi ba, ba saba Allah suka yi ba. Miji ɗin nan Allah na iya bashi wata matar da zai zauna lafiya da ita sama da wanda ya rabu da ita. Ita ma matar Allah na iya bata wani namijin ya zauna lafiya da ita sama da wancan wanda ya sake ta. Shine yughnillahu kullan min sa'ati. Wato akwai wata ka'ida a cikin rayuwar dole sai an yi haƙuri da juna kafin a zauna lafiya. Idan aka ƙi yin haƙuri, duk wanda ya kasa yin haƙuri, yayi gajan haƙuri, to sai Allah ya jarrabe. Ma'ana idan mace ta ƙi yin haƙuri, da laifi babba da laifi ƙarami duk ta ɗauke shi a matsayin laifi wanda ta mayar da lalle lalle sai an rabu, har ta tayar da hankalinta dole sai an rabu. To idan aka rabu sai Allah ya jarrabe ta da wannan sannan mai ta ji kamar babu kowa sai shi a duniya, shi kuma ya riga ya gama ya soke shi. Haka idan shi miji yayi wulakanci, yayi cin mutunci, sai ya masa da'a da biyayya da yayi wannan ya fito tana dan kasa ko wanda shi kwata kwata sai an yi masa laifi hankalin zai kwanta. Duk abin da kika miki gwanin ta ki huto ta nan ya kushe nan, ki huto ta nan ya kushe nan, har aka zo ya saki mace. To da ƙarshe sai ga Allah ya jarrabe shi yana son.
Amma idan kowa ya yi ƙoƙarin tsare dokar Allah, shi ya yi haƙuri gurgurdan yadda zai iya, ita ma ta yi haƙuri gurgurdan yadda za ta iya. Allah ne ya kawo rabuwa, kaddara ce ta zo, ba sakacin wani ne daga cikin su ba, to sai kaga Allah ya hutar da zuciyar kowa. Ita Allah ya hutar da zuciyarta, ko ta yi auren ko kuma ta zauna ko da ba mijin cikin kwanciyar hankali. Shi kuma ko ya auren ko ya zauna ko ba matar cikin kwanciyar hankali. Shine ma'anar yughnillahu kullan min sa'ati. Ai na taɓa karanta mana wata kissa. Wani malami yana zaune na karatu, sai wani ɗalibi ya zo ya ce masa yana fama da talauci. Sai ce take aure. Sai je aure. Ba wancan hadisin ba da ake sha ba. Da ya je ya aure, talauci ya tsanani ya tsanani, sai dawo ya ce dan ya karu sama da da. Sai ce to ka sake ta. Ya ce a to me amfani wannan fatawar taka? Ina cikin talauci kace in yi aure, kuma na yi, kuma talaucin yana da kuma kace in saki ta. Dan dama ka san zaka ce in saki, me amfani da kace in yi? Yace a'a, fatawar farko na ya tsammanin kana cikin ma'abuta suratul nur ne. In an rabu Allah zai wadatar da kowa da yalwarsa kenan. Shine Ibnu Allah kullum min sa'a wa kana Allah ta'ala. Saboda haka dai Ubangiji ta Allah shar'anta aure, shi kuma a cikin aure akwai alkhairai masu dimbin yawan gaske. A cikin saki wani lokaci akwai waɗansu alkhairan sai dai ba sa bayyana ga ɗan adam. Ila a saki a koma sai a mutunta juna sama da ila a rabu yughnillahu kullum min sa'ati, ko ba ya samu kuma sama da da. Ko kaga dukkan waɗannan alkhairai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki na Hafsa, mala'ika Jibril aka turo aka ce je ka ce ya mayar da ita, fa innaha sawwamatun qawwamatun. Aka ce mai yawan azumi ce, tana da qiyamul layli. Manzon Allah ya dawo da ita da umarnin Allah. Ma'ana Allah ya kaddara manzon Allah ya saki dan annabi haramun ba ne da mutum yayi. Ina ba ta fahimta. Amma ko manzon Allah ya jure ya zauna da wannan Sauda bintu Zam'a tare da ta manyanta ta girma, saboda wannan ayar ta ce masa mai wasulhu khair. Da haka idan mutum ya abu cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ce, matuƙar dai yayi ne ba da nufin wulakanci ba, ba da nufin cin mutunci ba, Ubangiji subhanahu wataala ba zai zarge shi ba. Sai Allah ce
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Ubangiji ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, mallakar Allah ne dukkan abin da ke cikin sammai na halittu, wa ma fil ardi, da dukkan abin da ke cikin kasai na halittu, mallakar Allah ne, shine ya samar da su daga babu, shi ke gudanar da lamarin su. Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, haqiqa mun yi wasiya game da waɗanda muka baiwa littafi kafin wa iyyakum, kuma mun yi muku wasiyar cewa anitaqullah, ku tsara dokar Allah, ku kiyaye Allah. Domin lafazin attaqwa yana nufin ittikhadul wiqaya, wato mutum ya riki garkuwa tsakanin shi da fushin Allah, tsakanin shi da azabar Allah. Duk abin da ka san zai jawo maka fushin Allah ko azabar Allah sai ka nesance shi. Duk abin da ka san zai jawo maka yarda Allah ya kusanta ka da aljanna, ya nesanta ka daga wuta, sai ka aikata shi. To wannan shine hakikatin taqwa. Mun yi wasiya ga waɗanda suke kafin ku cikin al'ummomi, kuma mun yi muku wasiyar cewa anittaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Wa in takfuru, idan ku ko kafirce masa, ba ku yi masa da'a da biyayya ba, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. To Ubangiji shi ke mallakar abin da ke cikin sammai, shi ke mallakar abin da ke cikin kasai. Abin nufi, bijire wanda kuka yi masa da kafirce wanda kuka yi masa ba zai tauye komai daga cikin mulkinsa, kamar yadda da'ar ku da biyayyar ku ba zai ƙara komai a cikin mulkinsa ba subhanahu wa ta'ala. Idan bayi sun yi da'a, sun yi abin kirki, Kansu suka yi wa. Idan bayi suka kangare suka saba, sannan kuma Allah madaukakin sarki bai cutu da komai ba, nan ma kansu suka yi wa. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, lalle Ubangiji ya kasance shine Aliyu mawadaci wanda baya buƙatar komai, sannan shine alhamidu wanda dukkan dangin yabo shi ke cancanta, ba dan komai ba sai dan saboda abin da yake da shi na sunaye mafiya kyawu da sufofi mafiya kamala. Kaga sunaye na gari sama da sunan kowa, sifofi na kamala sama da na kowa, sannan ayyuka da ke nuna bunƙasa wajen mulkinsa, kamar kashewa, rayawa, arzikawa, talautarwa, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai, duka waɗannan dangi ne na ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda waɗancan ayyuka, saboda waɗancan sunaye, saboda waɗancan sifofi, sai ya zama alhamidu wanda ake yabansa, wanda ya cancanta a yabe sama da kowa. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, lalle Allah shi ke mallakar abin da ke cikin sammai kuma shi ke mallakar abin da ke cikin kasai gaba ɗaya. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa abin dogaro ga dukkan wanda ya dogara gare shi. Allah ya isa mai kariya, mai tsaro game da dukkan wanda ya maishe shi mai kariya din ko mai tsaro. In ya sha ayyubukum ayyuhan nas, idan Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku gaba ɗayan ku ya ku mutane, wa ya'ti bi akharin, ya zo da waɗansu ba ku ba. Wa kana Allahu ala zalika qadira, Allah mai iko ne akan hakan inda zai. In ya sha yuzhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku ya zo da waɗansu, kuma Allah mai iko ne akan haka. Man kana yuridu thawabad dunya, wanda duk ya kasance yake son sakamakon duniya cikin abin da yake aikatawa, fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah, to sakamakon duniya din da na lahira duk a hannun Allah yake. Wa kana Allahu sami'an basira, kuma Ubangiji ta'ala ya kasance mai ji sannan ko mai gani. Abin nufi, kar ka nufaci duniya da maganar ka ko aikinka, ka nufaci lahira shi ne ya fi maka alkhairi. Wa bitagi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ka nemi gidan lahira da maganar ka da aikinka. In za ka yi aiki, in za ka yi magana, ka yi da nufin Ubangiji ta'ala ya baka sakamako gobe kiyama, ba dan yabo na gidan duniya ba. Domin idan yabo na gidan duniya kake so, to a hannun Allah yake, sai ka yi din ya hana mutane su yabe ka din, tunda shi ke karkato da zukata su yabi mutum. Gashi kayi ba dan Allah din ba, kayi dan yabon, shi Allah ba zai baka lada ba tunda ba dan shi kai ba, kayi dan yabo ko baka samu yabon ba. To amma idan kai dan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki sai sa maka yabon ta inda baka tsammani, kuma ya maka tanadin lahira da ya maka tanadin lada na gari a ranar tashin kiyama. Wa kana Allahu sami'an basira, Allah ya kasance mai ji sannan ko mai gani. Sai ce
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qist, ku kasance tsayayyu wajen adalci, sannan kuma shuhada lillah, kuna masu ba da shaida don Allah, walau ala anfusikum, ko da akan kawunanku ne, aw walidaini, ko akan mahaifanku, wal aqrabin, ko akan dangi makusanta. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. Idan shi wanda za ku ba da shaida a kansa ya kasance mawadaci, kada wadatarsa ta sa ku koye wani abu na laifinsa. Aw faqiran, ko kuma wanda za ku ba da shaida a kansa ya zanto talaka, kada jin tausayinsa ya sa ku koye laifinsa, wai kar a yi masa hukunci, a haɗa masa ga hukuma sannan ga talauci. Wallahu aula bihima, Ubangiji ta'ala ne ya fi cancantar ku lura da janibinsa ba janibin wanda za ku ba da shaida a kansa. Ina fata an fahimta. Ana magana lokacin da mutum zai ba da shaida, shaida ta tabbatar da laifi, ko da akan ka ne ka ce eh laifi na ne, illa iyaka ka tsaya ka jira hukuncin da ya dace a maka ko kuma a yafe maka in cikin abin da yana iya karɓan yafiya ne. Ko akan mahaifinka ne ka ce ƙwarai da gaskiya abu kaza laifin mahaifina, ko da akan mahaifiyarka, ko da akan dangi maka. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta wa mutane. Lokacin da zaka ba da shaida, ka ba da shaida bisa ga gaskiya. Kada san mutum ya sa ka koye laifinsa, kada kinsa Ya sa ka ɗora masa laifin da bai ba kai masa kage, wannan bai halatta. Shine ma'anar ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku kasance tsayayyu wajen adalci, sannan shuhada lillahi, masu shaida don Allah ba don wani ba. Wannan aya ta yi kamanceceniya da aya da za mu karanta nan gaba cikin suratul Ma'ida, faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. A can gurin kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, a nan gurin kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi. Menene bambancin? Wato a can gurin an ga a can gurin an jinkirtar da su, wato a nan an kawo sunan Allah kusa da shahada, kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi. A can kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Bambanci shine wannan ayar tana magana akan masu ba da shaida, waccan ayar tana magana akan masu hukunci. Kowanne sai aka raba sunan Allah a kusa da su dan a tsauratar da su Allah din. A nan masu ba da shaida, kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi, mai shaida kai shaida dan wa? Dan Allah kenan. Wa qimu shahadata lillahi zalikum yu'adhihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. A can gurin kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, dan ayar ba akan masu shaida take magana ba, akan masu hukunci, alkalai da auliya'ul umuri. Qawwamina lillahi, tsayayyu wajen gudanar da al'amuran mutane. Tsayayye a gidansa ya tsayar da gidansa don Allah ya yi adalci. Tsayayye a kotunsa ya tsayar da hukunci a tsakankanin masu husuma guda biyu don Allah. Tsayayye a karamar hukumarsa ya gudanar da al'amuran mutane don Allah. Tsayayye a jiharsa, tsayayye a masarautarsa, tsayayye a matsayinsa na hakimi ko sarki ko dukkan wanda yake tsayayye akan wani abu. Kaga wannan da su ake magana. Nan ana magana akan masu ba da shaida, can ana magana akan masu mai masu hukunci, sawa'un alkalai a kotuna ko masu hukunci a wuraren da suke mulki ko masu hukunci a gidajensu, wato masu gudanar da gidansu, ko waɗannan sai aka dauman wa abada. Suna ba za mu ma'ana sauran sunayen ya iya zantowa bi suke yi, kamar idan kace huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Kaga idan ka ɗauki huwa Allahu shine ake ba da labari game da shi, huwa Allahu, huwa mubtada, Allahu khabar, ka annaka tukhbiru an Allah ta'ala. To al-maliku tabi'un lillahi, al-quddus tabi'un lahu, as-salamu al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar jami'uha tabi'un lismillah. Wato da'iman sai dai zanto al-matbu shi ba zai zama ba shi, dan haka sai aka jingina shi zuwa ga masu hukunci cewa su ji tsoron Allah, aka jingina shi zuwa ga masu ba da shaida cewa su ji tsoron Allah. Amma saboda yadda mutane ba sa jin tsoron Allah wajen ba da shaida, an nuna mun wata kotu a wani gari na cikin garurukan mu na arewacin Najeriya, wata kotu in kana so zaka faɗi sunan garin da titin da adireshin kotun da sauransu, cewa a ƙofar kotun akwai mutane suna zaune, aikin su idan ka zo ka shiga kotu ka kawo wani rigima aka ce waye shaidar ka, sai ka fito waje sai ka samu wanda suke zaune da ce da Allah wajen mai shaida, sai ce ta mece ce, ta mota ce ko ta plot ce ko ta menene, menene girman plot, 100 by 100, 100 by 150 ne, me girman sa, a wace unguwa yake, me cinikin sa, zai kai miliyan nawa, sai a je ce to zan maka shaida, amma nawa za ka biya? Bai taɓa ganin shi ba sai da nan. Gwargwadon abin da zai ba da shaidar a kansa, gwargwadon yadda za a yi dil da shi, yadda za a yarjejeniya da shi a abin nan ɗinsa. Ya shigo kotu, ya zo ko an ce alwala ya tafa Qur'ani ya buɗe nan 60, a nan 30, nan 30 ya tafa ya rantsa zai. To yanzu wannan ya fahimci ma'ana wannan aya, kunu qawwamin bi qisti shuhada'a lillahi, ai bai fahimci ma'anarta. Ma'ana mutum ya ba da shaida dan kariya, dan wani abu zai samu a gidan duniya wanda bai ta karanta karawa ba lantana kariya shi. Menene abin da dan adam zai samu? Ko mutum ya hukunci na zalunci, ya yi ba daidai ba dan wata ƴar morewa da mutum zai a gidan duniya, duka kwanan nawa ne? Kwanakin duniyar gaba ɗaya menene ita? Kuda menene kuma kuda ballantana ai batun romansa. Ma'ana duniya gaba ɗaya menene ita ballantana ai magana abin da yake cikin ta. Na sha buga mana misali kuma ya kamata kowa ya gane, dukkan wanda ya more jiya, daren da ya wuce na jiya shine wanda ya fi kowanne kayataccen dare a cikin rayuwarsa, da kuma wanda jiya ya sha wahala, wahalar da a cikin tarihi daren da jiya shine ya fi kowanne shan wahala a cikinsa. A yau ɗin nan muna da asar daidai suke da juna.
Shi wanda ya ji wahalar jiyan ya manta ya ji wahalar, shi wanda ya ji daɗin jiyan ya manta ya ji daɗin. Ya riƙe hisabin da yake jira mutum a ranar tashin kiyama. Tunda mala'iku sun riga sun rubuta a cikin rajistar da ruwa ba zai shafe ta ba, iska ba zai zo ya ga takardun ba ko ya musa su. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Idan dan adam yayi tunani zai ga cewa yayi komai dan Allah ya fi masa sauƙi, domin duk abin da ya ba dan Allah ba sakamakon da yana nan yana jira sa, kuma wannan abin ba zai albarka ba. Idan kuɗi ne, idan mulki ne, idan ko menene, in fa ba Allah a ciki ba zai taɓa yin albarka ba, ba kuma zai yi ɗanɗano ba. Sai ga wanda bai kai ka wadata ba, bai kai ka mukami ba, bai kai ka mulki ga ya fi ka kwanciyar hankali. Sai ka ga ina ma ana sayar da rayuwa a wani supermarket da ka je ka sayo rayuwa shigen irin ta wani da iyalinsa, kai ka kasa samu, kuma ka fi shi wadata, ka fi shi kuɗi, ka fi shi komai, amma fi ka kwanciyar hankali saboda ya bi Allah sai baka bi shi. Ya kuma ke yin kabara ko ba haka ba ne ba? Haka ne magana take. Ma'ana dai ko me za mu yi ƙoƙari mai don Allah tsakaninmu da Ubangiji. To wannan kuma dole sai mutum ya yi yaƙi da zuciyarsa yau da gobe. Ba dabara ɗan adam bace ba, gam da katar ne na Ubangiji. Ya Ubangiji ka shirye da mu zuwa ga abin da ke shine daidai. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran. In yakun ghaniyan ma'ana in yakun al mashhudu alayhi ghaniyan, kaga ismu yakun din kenan mahzuf ne, sai khabaru yakun din shine ya bayyana ganiyan aw faqiran, amma al mashhudu alayhi shi ake kaddarawa. Wallahu aula bihima. Allah ce fala tattabi'ul hawa, kad ku bi soye-soyen zuciya, an ta'dil, sai ku yi adalci. Wa in talwu aw tu'ridu, wa in talwu idan kun jinkita magana shine lawayalwi, an gane ko? Wa yaquluna sami'na wa asaina wasma ghayra musma'in wara'ina layyan bi alsinatihim, wara'ina layyan bi alsinatihim wa ta'ana fi layyan. Allayyu shine wato tahriful kalim, jinkita zance. Akan ce lawa a larabci fi'il madi, yali yalwi kai yana jinkita zance ko yana rikita zance. Ga yadda zance yake sai ka canja fasalan sa dan cimma wata manufa. Shine fala tattabi'ul hawa an tabi'u wa in talwu, idan kuka jirkita zance kuka mayar da gaba ta koma baya, aw tuqridu, ko aka ce ku zo ku ba da shaida sai kuka gudu kuka ce ba zan ba da shaida ba, ni ban sani ba. Dan ka san in ka ba da shaidar zaka tabbatar da laifi ga wanda kake so. To in kuka yi haka din fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, Ubangiji ta Allah zai ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Abin nufi dai dole idan an kira ka ka ba da shaida akwai abu guda biyu da ake buƙata a wurinka. Na farko dai dole ka zo ka ba da shaida, ba wai zabi ne aka baka shi. Sannan kuma na biyu dole ka faɗi gaskiya idan ka zo ka faɗa. Dole ka ba da shaida kuma dole ka faɗi gaskiya. Ma'ana idan mutum ya zo wurin ba da shaida amma bai faɗi gaskiya ba, ya zo a tuhumce shi cewa bai zo ba, wannan ya fita daga wannan laifi. Sai dai yanzu bai faɗi gaskiya ba shine abin da za a tuhumce shi. Amma idan aka ce zo ka ba da shaida sai ya gudu ya ki zuwa ya ba da shaida, laifi ne za a tuhume shi? Laifi biyu, bai zo ba sannan bai faɗi gaskiya ba. Ina ba za mu fahimta. Shi yasa Allah ce wa in talwu, in kun zo wurin sai kuka rikita zance, aw tu'ridu, ko kuma kuka ki zuwa sai kuka gudu, da aka ce zo ka ba da shaida sai ka ki zuwa, fa inna Allah kana bima ta'maluna kabira. Lalle Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne game da abin da kuke aikata. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, aminu billahi wa rasulih, ku ƙara yin imani da Allah da manzansa, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulih, ku yi imani da littafin da ya saukar bisa ga manzansa, wal kitabil ladhi anzala min qabl, da kuma littafin da ya saukar min qablu, tun kafin wannan littafi na manzon sallallahu alaihi wasallam. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi, dukkan wanda ya kafirce ma Allah ko ya kafirce wa mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir, ya kafirce wa ranar ƙarshe, faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bata bata manisanci. Malamai sun sha bamban wajen fassara faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu aminu, wato ya waɗanda suka yi imani ku yi imani. Wato suna ganin tunda an shine aminu din Allah ko sake na ko imani aya take umarni. Waɗanda suka faɗi wannan magana wato suna ganin kamar shi imani wani abu ne ɗaya ɗaya wanda baya karɓan ƙari ko rage. Idan aka yi shi ya zama ɗaya ɗayan abu, baya karɓan ya karu, baya karɓan ya ragu. To amma hakikanin gaskiya Ahlus sunna, ma'ana ana manyan malamai cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, suna fassara wannan bisa ga karuwar imani. Tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna al-imanu yazidu wa yanqus, imani yakan karu sannan yakan ragu. Tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu, ya waɗanda suka yi imani ku ƙara imani, ma'ana ku ɗaukaka matsayin imanin naku na yau ya ɗara na jiya, na gobe ku yi himma da ƙwazo ya ɗara na yau, kamar yadda na jibi kuma ya fi na gobe. Shine amin, ku daɗa imani din. Don wannan shine abin da sauran ayoyi suke nunawa, wato karuwar imani. Fa amman ladina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga zadatuhum imanan wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Sannan kuma wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwa. Da haka imani dai na karuwa sakamakon ayyuka idan suka yawaita, sannan kuma yakan ragu idan ayyuka suka zanto kaɗan. Da haka wanda yafi kowa yawan ayyuka na gari shi yafi kowa yawan imani, wanda kuma yafi kowa wato tsakatsakiyar ayyuka kaga ya ɗara wanda yake mai ƙarancin ayyuka. To sai dai kuma aiki na zahiri kaɗai ko mun yawansa ba shi ne yake da tasiri ba. A'a, babban abin da ke sa yayi tasiri shine zuciya. Idan mutum yana da niyya ta gari lokacin da ya aiki, ko mun yawan aiki, idan wani ya zo ya kaɗan ya fi ka kyakkyawan niyya da ikhlasi tsakaninsa da Allah sai ya fi ka lada. Ko kuma yana da matsakaicin aiki, kana da aiki mai yawa, amma ya fi ka kyakkyawan niyya, kaga ya fi ka lada. Yana da aiki kaɗan, kana da aiki mai yawa, amma ya fi ka kyakkyawan niyya, saboda haka sai ya fi ka lada. Duk malamai sun yi ijma'in cewa khairun nasi Abu Bakar illa an yakuna nabiyya. Sai da Abu Bakar sai fi kowa falala cikin mutane in banda annabawa. To kuma dukkan malamai sun yi ijma'in cewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu bai fi sauran sahabbai yawan sallah ba, bai kuma fi su yawan azumi ba, bai kuma fi su yawan karatun alqur'ani ba. Akwai wanda sun fi shi yawan karatun, sun fi shi yawan qiyamul lailin, sun fi shi yawan azumin, amma shi abin da ya tsara su da shi shine ƙarfin ikhlasi. To ikhlasi kuma shi ke da tasiri wajen aiki ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah maɗaukaki. Dan haka duk lokacin da za mu yi aiki, mu yi ƙoƙarin tsantsanta niyya tsakaninmu da Ubangiji, mu ga cewa dai shi muka yi, wannan yana da tasiri matuƙa wajen aiki ya zanto karɓaɓɓe. Ubangiji ce aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl. Wato ya ce nazzala ala rasulihi, ya ce anzala min qabl. Malamai suka ce shi lafazin nazzala ga abin da aka saukar kashi kashi. Qul nazzala ruhul qudus min rabbika bil haqq liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Amma anzala ga abin da aka saukar kashi ɗaya, kamar a taura gaba ɗaya duk akan wahida aka saukar da ita ba kashi kashi ba, kamar Linjila haka. Ta haka aka bambanta wajen ta'abiri, wannan nazzala wannan anzala, duk da cewa kuma ɗaya yana ɗaukar ma'anar ɗaya a faɗin yalwa ta larabci ko a yalwa da larabci yake da shi. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, wanda duk ya kafirce wa Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa, Ko ya kafirce wa ranar ƙarshe, bai yarda da zuwanta ba, faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bata bata mani sani. Innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, summa kafaru, sannan daga baya suka kafirce, thumma amanu, sannan kuma suka ƙara yin imani, thumma zadu kufran, sannan kuma suka summa kafaru kai, sannan suka kafirce, summa zadu kufran, sannan suka ƙara kafirci doriya akan nada. Lam yakun Allahu liyaghfira lahum, da dai Ubangiji ta Allah ba zai musu gafara ba, wala liyahdiyahum sabila, kuma Allah ba zai taɓa shirye da su tafarki madaidaici. Malamai sun yi saɓani dangane da suwa wannan aya ta sauka akan su. Waɗansu malaman suka ce ta sauka ne akan ahlul kitab, wato yahudu da nasara, dan su ne amanu bi anbiya'ihim qabla maji'in nabiy sallallahu alaihi wasallam, sannan bayan annabawan sun wuce thumma kafaru, sai suka yi kafirci, thumma amanu, kafin zuwan manzon Allah, goshin zuwan sa sai suka yi imani da shi tun kafin su gaishe, dan littattafan su sun bayar da bisharar zuwan sa, sai suka zo suna jiran ina ma ya zo, thumma kafaru, amma da ya zo suka gaba daga kabilar sai ya fito ba, sai suka kafirce masa, sun mazdadu kufra, kuma suka ci gaba da kafircewa duk abin da aka saukar a kansa. Kaga yahudu ke. Haka wadansu malamai suka ce. Wadansu malamai suka ce a'a, ayar tana magana ne akan munafukai, domin daga nan gurin zuwa abin da zai biyo baya duk ana magana ne akan munafukai. Amanu sun makafaru, ma'ana sun yi imani da harshe, suka kafirce da me? Da zuci. Sun amanu, sannan ko gobe sai su ƙara yin imani ne da harshe din, sun makafaru, sannan kuma su kafirce a zuci, sun mazdadu kufran, su ƙara kafirci ɗoriya akan nada. To irin waɗannan suna Allah ke cewa lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah ba zai gafarta musu ba, sannan ba zai shirye da su ta farki madaidaici ba. Abin da zai saka gane da munafikai ake, sai ayat da gaba ta ce bashirul munafiqin bi anna lahum azaban alim. Yi bishara ga munafikai cewa lalle akwai azaba mai radadi a kansu. Su wane ne munafikai? Allazina yattakhizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, su ne waɗanda suke rikar kafirai a matsayin abin ƙauna, min dunil mu'minin, su ƙyale mu'minai yan uwansu, saboda wani abu da suke son samu a wurin kafirai din na duniya, ko dan cimma wata manufa ta siyasa, ko cimma wata manufa ta tattalin arziki, ko cimma wata manufa ta mutum ya tsare mulkinsa, sai ya gwammace har gare nuna wa kafirai din ƙauna sama ya nuna wa ƴan uwansa mummunai ƙauna, ko dan saboda kuɗi, ko dan saboda wani kasuwanci, har sai mutum ya gwammace gare ya so kafiri sama da so mummuni. To wannan hatsari ne ba ƙarami ba. Shine allazina yattakhizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. To ita wilaya, ƙauna irin wanda take jawo wa mutum mummunan matsayi a lahira, wanda zai wa kafirai ta jawo masa mummunan matsayi, ita ce ƙauna ta zuci, musamman wadda taimako na ayyuka ke fassara ta. A zuciyarka kaji kana ƙaunar wani wanda ba musulmi ba, kuma yana adawa da addinin musulunci. A aikace ko da mukaminka ko da dukiyarka ka rinka taimaka wa manufofinsa suna cin nasara akan musulunci da musulmai. To ba yanda za a yi mutumin da yake musulmi ya wannan, mutumin dukkan ya wannan to ya riga ya fara da musuluncin sa gefe guda. Amma ƙauna ta baki raɗau raɗau kan nuna masa a baki kana tare da shi, a zuci baka tare da shi. Kuma dukkan wani abu da zai kawo da zai cuce ka, cuci addinin ka, cuci al'ummar ka, ba za ka taɓa goyon bayan sa ba. Za ka yi dukkan dabarar da za ka waske masa. To wannan babu laifi dan ka nuna ƙaunar baki kadai, in dai babu ita a zuci, in dai a aikace mutum bai fassara ta ba. Ina fata an fahimta. Da haka mu fahimci ayoyin inda suke, mu ɗora kowanne a mahallinsa, saboda matsayi na duniya ya sa da dama daga cikin mutane musulmai sukan ɗauki abu ne mai sauƙi dan ka kaunaci wani kafiri, abu ne mai sauƙi dan ma ka taimaka masa akan dan uwanka musulmi, abu ne mai sauƙi dan ka ba shi kowane irin agaji. Wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. Dan Ubangiji ta ala ce masu yin wannan din ayi musu bishara da azaba mai bashirul munafiqin, yi bishara ga munafikai bi anna lahum azaban alima, cewa lalle suna da azaba mai radadi a kansu. Allazina yattakhizuna al-kafirin su ne waɗanda suke rikan kafirai auliya min dunil mu'minin, suke ɗaukar su a matsayin abin ƙauna ko ababen taimakawa banda mu'minai yan uwansu. Sai Allah ya ce ayyabtaguna indahum al-izza, shin suna neman wata ɗaukaka ce a wurin su? Lafazin al-izza yana zuwa da ma'anar galaba, wato kana neman rinjaye a wajensa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin kisar Dawud, fa qala akfilniha wa azzani fil khitab, azzani bi ma'ana ghalabani, ma'ana suna neman galaba a wajensu, suna ganin ba yadda za a yi nasara akan abin da suka sa a gaba In ba waɗancan kafirai sun dafa musu ba, sun mara musu baya ba. Sai Allah ce fa innal izzata lillahi jami'a, dukkan galaba da dukkan nasara a hannun Allah take shi kadai. To sai ayat da mu tsaya kanta. Allah ce
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين. والله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Ubangiji ce wa qad nazzala alaikum fi kitab, hakika an riga an saukar akan ku cikin littafi, an idza sami'tum ayatillah, idan kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ko ana izgili da su, fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna da masu haka din, hatta yaqudu fi hadithin ghairi, har sai sun ƙyale wannan zancen sun koma wani zancen da ba wannan ba. Kuna hira da mutane su faɗo wani abu na addinin musulunci, su yi masa dariya, su yi masa izgili, su faɗo wata doka cikin dokokin da manzon Allah ya zo da su, ko wani ladabin zaman tare, ko wata shari'a, ko wata ka'ida ta tare, sai su faɗa abin su yi masa dariya, su yi masa izgili, ku daina zama tare da su hatta ya kuzo fi hadisin ghairi, har sai sun ƙyale wannan zancen sun shiga wani. Innakum idan misluhum, innakum lalle ku idan in har kuka zauna tare da su din misluhum, kun zama irin su, kun zama tare da su wajen laifi, ko da baka tofa albarkacin bakin ka ba cikin mugunyar magana su, ko da baka ce komai ba. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Ubangiji ta'ala zai tara kafirai da munafikai cikin wata jahannama gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Ina ganin saboda kasuwar wuta mu ƙyale ayar haka, gobe sai mu ƙara maimaita ta, sai mu tashi sai mu dora da abin da biyo baya. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum.